A baya kun ji yadda Sarkin Bauchi da Lamiɗo suke haɗa kansu suna cinikin bayi. A kawo musu daga ƙasashen da ke ƙarƙashin Jamus, su kuma su baza su cikin ƙasar Hausa. To, tun ma kafin a yi maganar hana su yin cinikin bayin nan, sai wata wutar ta tashi a Borno. Wato Faransa ne suka koro Rabe daga ƙasarsu ya shigo ƙasar Borno, har dai suka biyo shi suka kashe shi. Saboda haka sai ɗansa Fataralla ya aika wa Turawan Ingilishi don su taimake shi. A lokacin nan ko iyakacin sanin Turawan game da ƙasar nan kaɗan ne, suna jin labaru iri-iri, amma dai ba su san cikin ƙasar sosai ba. Kuma irin duk taimakon da za su aika wa Fataralla a Borno, tilas sai an bi ta Bauchi da shi. To, rukunin sojin da aka tura don su isa Borno, hanya ta su ta ratsa ta Bauchi. A lokacin nan ko ita ce kamar cibiyar cinikin bayi, saboda haka soja suka raɓe ta. Amma Allah ya sa ba a yi yaƙi ba. Amma fa da sai an yi shirin yaƙin. Ran 3 ga watan Fabrairun 1902 soja suka taso daga Ibi suka iso Bauchi ran 16 ga wata. Nan da nan shugaban sojan nan wani wanda ake kira Mr. Wallace ya tara manyan gari ya faɗa musu irin abubuwan da su Turawa suke ƙi. Wato kamar zalunci da cinikin bayi da yaƙe-yaƙe marasa amfani. Ya kuma tambayi jama'a ya ce ko sun ga saboda rashin iya mulki na sarkinsu ya kamata a tuɓe shi a naɗa musu wani? Jama'a suka ce daidai ne. Take nan kuwa suka faɗi sunan wanda suke so. Aka ba shi takardar tabbatar da shi sarauta kamar yadda ake baiwa sauran sarakuna. A daren nan fa duk garin Bauchi ya ruɗe. Tsohon sarki ya bi dare ya tafi abinsa. A wannan lokacin Sarkin Bauchi na da Yakubu na uku yana goye, gudu aka yi da shi daga Bauchi cikin dare aka kai shi wani ƙauye, sai da hankali ya kwanta aka dawo da shi. Sarkin da ya gudu kuwa sai ya zama ƙaya, ya riƙa wahalar da jama'a, saboda haka Turawa suka kama shi suka kai shi Ilori. Ningi da Shira su ne masu ɗan kazar-kazar, amma dai su ma ba su daɗe suna faffaka ba suka bi. Dama mun faɗa muku su sojan nan da suka biyar da Bauchi ba sun zo da niyyar tsayawa a nan ba ne. Suna da niyyar wucewa Borno ne wajen kai gudunmawa ga Fataralla da ya nema. Saboda haka Kanar Molan da zai wuce sai ya bar rukunin soja a nan Bauchi, shi kuwa ya ci gaba ya tasamma Gombe. To a wannan tafiyar ne soja suka sha fama da wani ɗan tawaye wanda ake kira Malam Jibrila, domin har ma ya kai ga cin ƙasar Gombe. Yana haramar ci gaba ya lashe Bauchi sai ga Turawa. To fa, shi malamin nan ana tsoronsa ƙwarai da gaske, saboda haka har ya fara cewa shi ne Mahadi. Ana cikin tafiya sai 'yan ganganimar sojan Turawa suka ba da labarin cewa nan gaba kaɗan sun hango ƙungiyar mahara. Akwai kamar mayaƙa na ƙasa 600, masu dawaki kuma ba a rasa mutum 100. Kafin dai Turawa su farga har malamin nan da jama'a tasa sun yi dab da su. Shi malamin kuwa da kansa shi ne ke kan gaba. Da Turawa suka ga haka ne abin na yi ne, sai su ma suka motsa. Nan take aka kashe wa malamin nan mutum 60, aka yi wa da dama rauni. Sojan da ke tare da Turawa biyu kaɗai aka yi wa rauni. Abin da ya sa haka kuwa domin shi malamin nan da mutanensa ba su yi harbi ba, sun dai matso ne yadda za su iya sara da takubba da masu. A ƙarshe dai sai malamin da jama'a tasa suka juya da gudu. Soja suka bi su. Aka yi ta kamo dawaki da mutane da tutoci birjik. Wani laftanan na soja wanda ake kira Laftanar Deya cikin sa'a 17 ya tafiyar mil 70, a can ne ya kamo Malam Jibrila, ya taso shi gaba har inda 'yan uwansa suke. Daga nan ne aka aika da malamin Lakwaja domin ya tsufa ƙwarai da gaske. To saboda tsufan nan nasa ya sa Turawa suka ji tausayinsa suka sa a riƙa kula da shi. Lokacin da Turawa suka zo ƙasar nan, ƙasar Gombe tana fama da tashin hankali saboda bayyanar Malam Jibrila, wanda a nan baya muka ba ku labarin yadda suka kara da Turawa har suka samu kama shi suka tafi da shi Lakwaja inda ya rasu. To a wannan lokacin Sarkin Gombe Malam Umaru ne ke sarauta, ya kuwa bi Turawa sau da ƙafa bayan sun kwantar da fitinar da malamin nan ya tada.
Sai sarkin ya bi su, suka tabbatar masa da sarautarsa kamar yadda suke tabbatarwa da sauran sarakuna.